Algata malam, wannan ya aiko tambayan cewa ko ɗalibin ilimi zai iya wadata da jin kaset da kuma bin intanet wurin jin karatun malamai, wannan ya isa zai wadatar da shi ga barin ya zauna gaban malami?
Ai ba zai yiwu ba. Inda haka ɗin za ta yiwu, ai Allah Ubangiji ba zai aiko da mala'ika Jibrilu wurin annabi ya gwada masa. Ai haka ana Allah zai iya gitta ma annabi Lauhul Mahfuz ya duba da kansa, ya ɗauki abin da yake so ya ɗauka, ya bar abin da zai bari. A'a, karatu shi, wato karatu haƙiƙaninta karɓar umarnin Allah daga baki na gaskiya. Menene umarnin Allah? Ilimin nan duka a gabaki ɗayansa an karɓo shi wurin annabi, ba a mafarki ne aka karɓa ba, ba kuma cikin bacci ko cikin rafkanwa ko kuma cikin gafala aka karɓa ba. A'a, ana zaune Jibril ya zo ya ce wa annabi, Allah Maɗaukakin sarki ya umurce ka da kaza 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 kaza, ka yi kaza kaza kaza, ka gaya ma al'ummanka kaza kaza kaza. Annabi ya tara sahabansa ya karanta musu abin da yake so ya karanta na ayoyin da suka sauka, ya karanta su duk suna ji. Bayan ya karanta musu duka sun ji, ya fassara musu ma'anar. Bayan ya fassara musu ma'ana, ya nuna musu yadda za a aikata shi, wato yadda za a zartas. In alwala ne, to ga yadda za a yi. In sallah ne, to ga yadda za a yi. In kamun kai ne daga wasu abubuwa, to ga yadda za a yi. In haƙuri ne, to ga yadda za a yi haƙuri. In kuma ambaton Allah ne, to ga yadda za a yi. Ma'ana dai babu a cikin addini wani abu wanda kana titi ka ji shi shi ka riƙe kai. Saboda haka wannan ɗan uwa za mu ce masa Allah ya ƙara mishi wannan niyya, amma ya karɓi ilimi wurin malamai. Wato duk malami ya karɓi iliminsa a wurin malamansa. Malaman ba ɗaya ba ne. Duk musulmi ai malamanka ne, ka kalli abubuwansu. Za ka ga wani wanda yake bai kai ka ba ya zama maka abin wa'azi, ka ga wani wanda yake daidai da kai ka ƙara himma da shi, akwai wanda kuma ya fi ka, ka yi ƙoƙari dai ka ci gaba zuwa ƙarshe. To sahabai sun karɓi ilimin nan wurin annabi, ko ba haka ba? To tabi'ai sun karɓa wurin sahabai, sauran malamai kuma kowane ɗaya yana karɓa wurin malaminsa har ya zo gunka, kai ma ka karɓa wurin malaminka, ko an gane? To malamin kan nan in wani abu ya tsaya maka ka tambaye shi zai fassara maka, in ka manta da wani abu zai gaya maka. To ai intanet ko kuma dai ka ji kaset, kaset zai ba da amsa? Intanet in ka shakka wani abu zai baka amsa? Saboda haka su intanet ɗin nan abun lura ne, yana da kyau ka yi ƙara ilimi, yana da kyau, amma ba za su zama maka malamai waɗanda za ka iya ka dogara a kansu ba. Kuma duk da wannan fa an samu bambance-bambance tsakanin malamai, abin da kai ka sani, abin da ba kaɗan ba ne, har aka samu mazhabobi guda 18. 18 ɗin nan kaɗan kaɗan sun dawo sun zama fuɗu. Fuɗun nan kuma har wa yau su fuɗun nan na Ahlus sunnati ne. Banda na Ahlus sunna akwai mu'tazilawa, akwai shi'a, akwai wannan, akwai suna da yawa. Cikin fa cewa duk abin da an karɓa gun annabi na an karɓa a farke, ana zaune tare da fahimta, tare da fahimtarwa da gare shi, amma duk da haka an samu saɓani. Ina zai samu saɓani? Saɓani yakan zo lokacin da kana karatu, watakila cikin karatu hankalinka ya je wani wuri, ba za ka ji ma abin da aka faɗa ba. Shi ne akwai lokacin da wani da Ziyad ya je Madina ya yi karatu gaba ɗaya, wato karatun Muwatta gun Imam Malik har ya saukar. Amma da ya koma gun wani malamin shi Ibn Shatun, ya yi karatu a gunsa gabanin ziyararsa na Imam Malik. Aka ce masa me babi uku a bayan i'tikafi. Aka ce masa me yasa babobin nan da ka zo ka tsaya ka ce a sai ka sake karanta su gun wane sannan za ka gaya mana, me yasa duk littafi ka karanta gun Imam Malik mai shi?
Ya ce ai lokacin da ya karantar da ni hankali na baya tare da ni, ina duba wasu abubuwa har abun ya wuce ni, saboda ba ni so in yi mishi ƙarya in ce muku na karanta gun Imam Malik in gaya muku ba. Saboda haka zan karanta su a gun malamin da da can ya koya min su kafin da je gun Imam Malik, sai in gaya muku nasa. In kun rawaito wannan littafin kun zo wannan wuri, to ban ji shi ba, za ku ce na ji shi a gun Malik ba, na ji shi a gun Ziyad. To ka gani, wannan yana nuna maka karatu wurin malami abu ne wanda yana da muhimmanci.
Allah saka da alheri.